Bisa ga mahimmancin masana'antu wajen kasancewa tushen bunƙasa ci gaban tattalin arzikin kowace ƙasa, al'umma na bayyana damuwa kan matsalar durƙushewar masana'antu a Najeriya. A yayin ganawarsa da wakiliyarmu Humaira Tijjani Abdulkadir, shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu na ƙasa reshen jihar Kano, Muhammad Kames, ya bayyana cewa ƙalubalen da ƙananan masana'antu ke fuskanta a Najeriya na dab da rusa rayuwar matasan da ke dogara da masana'antun domin ci gaban rayuwarsu. Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar matasa su sake tashi tsaye wajen nema wa kansu ayyukan yi ko da ƙananan sana'o'i, abin da ya ce zai rage rashin aikin yi ga matasa.
Ƙalubale da masana'antu suke fuskanta gaba ɗaya, musamman ma ƙananu, na farko shine rashin tsayuwar wutar lantarki. Rashin tsayuwar lantarki shine ƙashin baya, samuwar wutar lantarki shine ƙashin bayan ci gaban dukkanin wata masana'anta a duk duniya. To ballantana ma a ce ƙananun masana'antu waɗanda su dama ba sa iya ma siyan janareta, ballantana su sa diesel su zuba, dole sun dogara ne akan wutar lantarki. To saboda haka samu wutar lantarki shine ci gaban su, akasin haka kuma shine durƙushewarsu. Saboda haka babban ƙalubalen da ake fuskanta musamman a 'yan shekaru 2 nan da suka wuce, lallai ana fuskantar matsala ta ƙarancin wutar lantarki da kuma tsadarta, ga ƙaranci ga kuma tsadarta. Saboda haka wannan shine gaskiya babban abin da yake jawo wannan durƙushewar masana'antu, musamman ƙanana. Abu na biyu kuma shine rashin cikakken jari. Ƙananan masana'antu sun dogara ne akan 'yan uwa da abokan arziki da kuma ɗan abin da suke samu na riba wajen bunƙasa harkokin. To duk lokacin da aka ce harkar ba ta yiwuwa saboda rashin wutar lantarki, to da wahala jari ya taru. Sannan duk wanda zai iya ba da taimako, shi ma zai yi ba da taimako ne da ganin haske na ci gaban harkar. To yayin da aka ce harkar tana tsayuwa ba ta da tabbacin ci gaba, dole wannan ma babban ƙalubale ne. To abu na farko shine adadin masana'antun ba su kai su ɗauke dukkanin yaran da ake da su ba na a ba da ba su aikin yi. Abu na biyu kuma shine su kansu matasan ba su da sha'awar yin ayyuka na masana'antu. Sun fi son wato aikin da za su samu kuɗi kusan suna zaune. Da yawan za ki ga da yawa mukan zama muna neman ma'aikata, amma ga yara a cikin lunguna suna zazzaune ba su da aikin yi. Ko sun zo sun fara aikin sai su gagara yi, sai su ga ba za su iya shan wannan wahalar ba, sai su gudu. To gaskiyar magana, rashin ƙarfin gwiwa da rashin commitment na yaranmu, ba a ba su kyakkyawan orientation na cewa su haƙura, shi arziki ana samun sa ne a hankali a hankali.
A ƙarshe ya bayyana cewa matsalar wutar lantarki na cikin manyan abubuwan da ke ja durƙushewar ƙananan masana'antu a Najeriya. Idan ba a ɗauki mataki ba, hakan zai ci gaba da janyo koma baya a tattalin arziki.